Accra, amma kafin nan ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran. To za kuma mu je Ghana, inda 'yan sanda suka ce sun damƙe masu zanga-zanga 42 a babban birnin ƙasar Accra, amma kafin nan ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce wani ƙazamin harin bama-bamai da Isra'ila ta kai kudancin ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 180 tare da jikkata sama da mutane 700. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan sansanin ƙungiyar Hezbollah da ke kudancin ƙasar ta Lebanon. Ƙungiyar, wadda Iran ke goyon baya, ta ce ta harba rokoki da dama kan sansanin sojin Isra'ila a arewacin ƙasar. Tun da farko dai rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano shirin da ƙungiyar Hezbollah ta yi na kai mata hari.
What we're seeing here today is the most intense Israeli airstrikes in southern Lebanon.
Wakilin BBC ya ce abin da muka gani a nan yau shine mummunan harin da Isra'ila ta kai ta sama a kudancin Lebanon da kuma gabashin ƙasar, sannan a karon farko a arewacin Lebanon. Da aka nemi ƙarin haske ko Isra'ila za ta kai hari ta ƙasa, kakakin soji Daniel Hagari ya ce Isra'ila za ta ɗauki matakan da suka dace don mayar da mazaunan, wato mazauna arewacin Isra'ila, gidajensu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yadda ake take haƙƙin al'umma tare da hana 'yan adawa walwala a Rasha cikin wani rahoto da Mariana Katrazova, mai haɗa rahotanni na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fitar.
There is deliberate use of torture and ill treatment in places
Mariana Katrazova ta ce ana amfani da azabtarwa da gangan a wuraren tsare mutane, sannan ana yi wa 'yan fafutuka azaba. Duk da an haramta mata shiga ƙasar ta Rasha, ta samu tattaunawa da ƙungiyoyin siyasa da 'yan fafutuka da kuma lauyoyi. Shaidu sun tabbatar da yadda aka yanke wa wata 'yan rawa hukuncin zaman gidan kurkuku na shekaru 12 saboda ta baiwa Ukraine gudunmawar dala 50. Akwai kuma wani ɗan jarida da aka yanke wa hukuncin shekaru 7 sakamakon wallafa wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya a shafin social media. Rundunar sojan ƙasar Senegal ta ce an gano wani jirgin ruwa a gabar tekun ƙasar ɗauke da gawarwaki aƙalla 30 da suka riɓe. Rahotanni sun bayyana cewar masu kamun kifi ne suka gano jirgin a nisan kilomita 70 daga Dakar, babban birnin ƙasar. A baya-bayan nan gwamnatin Senegal ta sanar da shirin magance kwararar bakin haure ta ƙasar. An sami karuwar mace-mace a kwanakin nan sakamakon tserewa da mutane da dama suke daga Afirka ta Yamma zuwa Turai ta tsibirin Canary da ke Spaniya. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban ƙasar Sri Lanka, Anura Kumara Dissanayake, ya ɗauki alwashin maido da aminci tsakanin al'umma da siyasa bayan an rantsar da shi a Colombo, babban birnin ƙasar. Dan siyasar mai tsatsauran ra'ayi ya samu nasara sakamakon fusatar da jama'ar ƙasar suka yi da yadda matsalar tattalin arziki ta haifar da matsanancin talauci.
ඒ වගේම නීතිවල යම් ශක්තිමත් භාවයක් තිවල යම්
Sabon shugaban ƙasar ya ce ba shi da wani siddabaru da zai magance matsin rayuwa da al'umma ke fama da shi, amma zai ɗauki matakan da suka dace don kawo ƙarshen al'amarin. Ya kuma jaddadawa masu sanya hannun jari daga ƙasashen ƙetare cewar zai tabbatar an cimma yarjejeniyar da ƙasar ta kulla da asusun bada lamuni na duniya tun a shekarar da ta gabata, yayin da tattalin arzikin Sri Lanka ke gab da durƙushewa. Gabanin rantsar da Mr. Dissanayake, Prime Minister Dinesh Gunawardena, wanda ya yi aiki ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar, ya sauka daga mukaminsa. Jami'an tsaro a Somalia sun ce Masar ta kai wa ƙasar kunshin kayan aikin sojoji a lokacin da tashe-tashen hankula ke ƙaruwa a kusurwar Afirka. Somaliya ta bayyana takaicinta game da yarjejeniyar da Habasha ta kulla a farkon wannan shekara da Jamhuriyar Somaliland mai cin gashin kanta akan wani yanki na gabar tekunta. Somaliya na yi wa yankin na Somaliland kallon yankin da ke ƙarƙashin ikonta. A baya an cimma wata yarjejeniya tsakanin Mogadishu da Alkahira. Masar ta kwashe shekaru da dama ba ta ga maciji da Habasha, wadda ta gina wani katafaren dam a kogin Nilu. A ƙarshen wannan makon ne Masar ta buƙaci al'ummarta da suke zaune a yankin na Somaliland su fice saboda dalilai na tsaro. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Zulaihat Abubakar Kibiya. To bayan Labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakil wasunku suka je a cikin labaran duniya, ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce munanan hare-haren da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar ya kashe aƙalla mutum 180 tare jikata sama da 700. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin ne kan yankunan Hezbollah. Ita ma Hezbollah ɗin ta ce ta harba gwamman rokoki zuwa sansanin sojin Isra'ila da ke kudancin ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana fargaba game da yiwuwar Isra'ila ta mayar da ƙasar Lebanon tamkar wata zirin Gaza. Shi kuma da yake karanto takardar da Firaministan Lebanon ya fitar bayan taron majalisa a Beirut, ministan yaɗa labaran ƙasar Ziyad Makari ya buƙaci ƙasashen duniya da su matsa lamba kan Isra'ila domin ta kawo ƙarshen yaƙin ta kuma girmama yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shekarar 2006 da ta yi kiran dakatar da rashin jituwar da ke tsakanin Isra'ila da Hezbollah.
إن العدوان الإسرائيلي المتمادي على لبنان حرب إبادة بكل ما للكلمة من معنى ومخطط.
Ci gaba da kai har-haren da Isra'ila ke yi a Lebanon yaƙi ne na kawar da al'ummar ƙasar ta kowace fuska, kuma tsari ne da ke da nufin rushe ƙauyuka da biranen ƙasar. A dukkan abubuwan da muke yi, muna kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashe masu ƙarfin faɗa aji su tsaya a bayan gaskiya sana zalunci.
بالقرار 1701.
A safiyar yau kuwa Isra'ila ta kai hare-hare ta sama waɗanda suka fi kowanne muni a Lebanon a rikicin da ke neman rikidewa zuwa yaƙi. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce ta kai hari kan wuraren 'yan ƙungiyar Hezbollah fiye da 300, kuma ta bayyana cewa yaƙin takan ƙungiyar na ƙara tsananta. A martaninta, ƙungiyar Hezbollah ta harba rokoki da dama a arewacin Isra'ila. Tun da farko rundunar tsaron Isra'ila ta ce ta bankaɗo wasu shirye-shirye da ƙungiyar Hezbollah ke yi domin kai wani gagarumin harin roka. Da aka yi mashi tambaya kan ko Isra'ila za ta yi kutse, wani kakakin rundunar tsaron sojin ƙasar Daniel Hagari ya ce Isra'ila za ta yi duk abin da ake buƙata wajen mayar da mutanen da aka kwashe daga arewacin ƙasar zuwa gidajensu.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ne ya taya zaɓaɓɓen ɗan takarar gwamnan jihar Edo a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Sanata Monday Okpebholo, murna kan nasarar da ya yi a zaɓen ranar Asabar. Shugaban ya kuma danganta nasarar da irin goyon bayan da al'umma ke baiwa jam'iyyar APC mai mulki da yadda da ƙoƙarin da suke wajen ceto ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewa nasarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC ya samu a jihar Edo ta nuna cewa al'ummar Najeriya suna gamsuwa da irin matakan da yake ɗauka wajen daidaita lamura a Najeriya ta ɓangaren tattalin arziki, bunƙasa rayuwar 'yan ƙasa da dai sauransu ƙarƙashin wannan mulki na jam'iyyar APC. Sai dai kuma ya yi kira ga zaɓaɓɓen ɗan takarar gwamnan na jihar ta Edo, Senata Monday Okpebholo, da kadra ya yi tunƙafo da wannan nasara domin ƙalubale ne a gare shi wajen zaginewa ya yi aiki tukuru ga al'umma. Bayan da hukumar zaɓe ta INEC ta sanar da Sanata Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen, sabon zaɓaɓɓen gwamnan ya yi kalamai kamar haka.
Sabuwar Edo na tasowa. Na zo domin bunƙasa Edo. Zan ci gaba daga bakin inda aka tsaya. Zan iya sanar da ku cewa zan yi koyi da jihar Akwa Ibom. Ina fata za ku ga sauyi da yardar Allah.
To sai dai kuma wani hamzari ba gudu ba, jam'iyyar adawa ta PDP a tarayyar ta Najeriya na zargin cewa an tabka maguɗi irin na ƙin ƙari a game da wannan zaɓen gwamna na jihar ta Edo. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To dangane da zaɓen na gwamnan jihar Edo, shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya tattauna da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri, wanda shi ne jagoranci yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar PDP, domin jin martaninsa kan zaɓen.
Abin da ba daɗi, Allah ya sauke. Ya zama tafiyan hawainiya maimako a ci gaba. Na ga abin ya zama kamar rawan 'yan mata, baya-baya ake daga harkan INEC, yadda suke gudanar da harkokin kana iya gane takaicece suna tare da wani, yadda 'yan sanda suke gudanar da ayyukansu da sauransu. Kuma banda haka, bayan an ci zaɓe sai ka ga kuma abinda ma ake jama'a suka zaɓa ba shi ake sanarwa ba.
Amma wani zai ce wataƙila don kana jam'iyyar PDP ne jam'iyyar ku ce bata samu nasara ba, shi yasa kake faɗin haka.
Ai abin da nake faɗan nan za a iya tambayi wasu observers da suka je. Ai ba ni kaɗai ba ne na je. Kuma a matsayina na mai kishin ƙasa na son a yi abun da ya dace, a yi abu daidai. Ba zan ɗauki ra'ayi saboda jam'iyya ba. Saboda ni damuwa na tukuna Najeriya ne. In babu Najeriya ai babu jam'iyyar APC, babu jam'iyyar PDP, kuma babu mu. Saboda haka mu masu kishin ƙasa ne, kuma muna so a yi abu daidai saboda mu ma mu ci gaba. Kuma in ba mun samu demokradiyyar nan daidai ba, duk maganan cin gaba da muke so mu ma mu kama da wasu ƙasashe da suka ci gaba ba za mu samu ba.
Amma da ka ce yanzu wannan zaɓen na Edo kamar rawar 'yan mata, ana yin gaba ana yin baya. Kana nufin cewar munin zaɓen da aka yi a Edo ɗin nan ya fi na zaɓukan gwamnoni da shugaban ƙasa da aka yi a 2023?
Ban taba ga irin wannan zaɓen a rayuwana ba. Duk na yi zaɓe a ƙasar nan yau mu ce ma akalla daga shekara 25 da suka wuce. Ban taba ga irin wannan zaɓen ba.
To kamar kowane mataki kuke shirin ɗauka kenan a PDP?
To yanzu ai ba wata mataki in banda a duba a ga inda kurakuran suke mu kai kotu. A dama demokradiyya ya kashi abubuwa tana tafiya mataki-mataki ne. Yanzu matakin ƙarshe shine a je kotu. Amma muna kira ga 'yan ƙasa, ga 'yan Najeriya da mutanen Edo su yi hankuri, kar su ɗaga yatsa akan juna.
Wato kai kana ganin cewar tsarin zaɓen Najeriya yanzu ci baya ake yi sosai, ba a samun ci gaba duk da na'urar IReV ɗin nan da na'urori da aka yi ta bullo da su.
To INEC ma bata yarda da na'urar da ta sa ba. Saboda duk aikin da take ba akan na'ura ba ne. Result da aka yi finally aka yi declaring wannan mutum da shi ba shine result da yake kan na'urar INEC ba ma. In akwai abin da ya wuce foto ma ya zama hoto. Saboda in ka duba kuma wata illan da suka yi ma RF din ma shine a inda ake display result in ya shigo da za ka samu accredited wurin da ake sa waɗanda aka yi accrediting nasu. This time around sun cire shi ma a wurin. So suna ba wanda suke tare da shi zarafin ya rubuta abin da ya ga dama ya sa. Ni da kai ba za mu san mutum nawa ne aka yi accrediting a wancan unit ba. Wannan ba cin baya aka yi ba. Maimako a nemi ma yanda za a ɗaura wannan abubuwan, abin da aka yi ya kasance shine ake gani. Yanzu ma ana sake kwakulo wasu abubuwan da za a undermining waɗannan system da shi.
Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 agogon Najeriya da Nijar, 2 da 14 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To nan gaba a cikin shirin za mu je Tanzania inda 'yan sanda suka kama manyan jagororin babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar inda gwamnatin ƙasar ta bayyana wasu sabbin matakai da ta fara ɗauka domin ƙara samar da tsaro a yankunan da ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci. Hakan na zuwa ne bayan da 'yan bindiga suka zafafa kai hare-hare a 'yan kwanakin nan. Gwamnatin dai ta kira ga al'ummomin yankunan da su biyayya ga hukumomi da jami'an tsaro don ganin an cimma burin da aka sa a gaba na shawo kan matsalolin tsaron da suka yi kaka gida a yankunan. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Zaman Majalisar Ministocin ƙasar na ƙarshen makon jiya ne, bayan sauraron bahasi daga ministan tsaron ƙasar Janar Salifu Modi, ya bayyana lamarin da ke faruwa na yawaita hare-hare a matsayin aika-aika 'yan bindiga a daidai lokacin da aka cika shekara ɗaya da kafuwar ƙungiyar IOS, wanda zaman ya ayyana a wani yunƙuri na katsewa ƙasashen na IOS hamzari a ayyukan ci gaban da suka dukufa a kai. Zaman Majalisar Ministocin ƙasar ta Nijar ya ƙara da cewa ba komai ba ne illa maƙarƙashiya ko zagon ƙasa daga abokan gaba da nuhin rikita al'amura a waɗannan ƙasashe. Saboda hakan ne ma ya sa gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙara tsaurara matakan tsaro a ƙarƙashin dokar ta ɓaci da gwamnati ta kafa a watan Agustan 2024. Abinda masanin tsaro a yankin Sahel King Abdurrahman Alkasim ke cewa wajibi ne ɗaukar matakin tare da yin bayani kan abin da ake nuhi da hakan.
Tabbas dole ne gwamnati ta ɗauki wasu matakai irin haka, musamman bayan abubuwan da suka faru ko cikin ƙasa ko kuma musamman cikin maƙwabtan ƙasashe. In ka ɗauka abubuwan da ke faruwa a Burkina ko suka faru kusa-kusan nan a Mali, wanda aka ga tsaron gaba ɗaya ya suɓule, kuma ga ko da iyaka da Najeriya inda ana operation cikin Kudu maso yamma. To idan ba a yi hankali ba, wasu daga cikin wanda ake farauta, 'yan banditry, suna iya faɗowa su shigo cikin ƙasar ta wasu yankuna. To dole a ɗauki wannan mataki. Abin da yake nihi, jami'an tsaro za a ƙarfafa musu ƙarhin doka, ba kawai na ƙarhin aiki ba na.